Jin daɗin rayuwa kashi na huɗu.
Gudu ya dinga shararawa a saman titi har ya iso anguwar su Zuhura kafin ya ƙarasa fakin motarsa ya danna lambar ta. Ringing ɗaya ta ɗaga kafin ta yi magana ya ce, "Ina ƙofar gidanku." Zuhura ta ce masa ga ta nan fitowa. Kallon Umma ta yi ta ɗan keɓe fuska. Umma ta matso kusa da Zuhura ta ce, "'Yata, ki amfani da daman da Ubangiji ya baki, haɗuwar farko kin haɗu da attajiri. Don haka ki masa biyayya sosai, kar ki bari ki ɓata masa rai. Don wallahi malam ya ce idan kika bari maganin nan ya karye za mu sha wahala sosai, don haka ki je." Ficewa Zuhura ta yi ba tare da ta yi Umma musu ba, ta fita sannu a hankali kamar wata wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. Da isar ta gurinsa ta sakar masa murmushi, shi kuma jiya kamar ya fito ya rungume ta tsabar zumuɗin da yake yi. "Shigo motar, kin ga garin akwai hadari." Zan ya faɗi yana buɗe mata murfin gaba. Cikin bin umarninsa ta shiga tare da gaishe sa. Zan ya amsa murya a kasalance kafin ya ce, "Gaskiya duk da ba kwana na yi ba, na yi kewar ki, kasa bacci fa ne saboda ki, wallahi ba zan iya kaiwa gobe ba tare da na sake sanya ki a idanuna ba." Murmushi kawai Zuhura ta yi don nauyinsa take ji sosai. Ta da mota ya fara tafiya don sun fara nisa da anguwar Zuhura. A ɗan tsorace ce, "Ina za mu je?" "Zan kai ki ki ga inda nake kwana ne na zama abin tausayi." Zan ya ba Zuhura amsar tambayar da ta yi masa. San bata kawo komi a ranta ba saboda ta yarda da shi sosai, haka yasa ta yi masa shiru har suka iso gate na hotel ɗin da ya kama. Zan ya shigar da motarsa tare da yin parking ɗinta a parking space. Shi ne ya fara fitowa, ya zagayo ya buɗe wa Zuhura, suka zagayo tare. Yana gaba tana bin sa a baya har suka isa reception. Ya karɓi key ya wuce ciki. Yanzu kam ƙirjinta ya tsananta bugu don shawarar Umma take amfani. Bayan ya buɗe ɗakin ya yi mata izinin shiga, ta shiga yau ƙofa key. Sam bata san inda ya ajiye key ɗin ba. Yanzu kam ƙirjinta ya fara barazanar fashewa don tunda take bata taɓa fuskantar wannan barazanar ba. Wa ya taɓa kula ta da haka zai kasance da ita? "Zan koma gida don Allah, dare yayi," Zuhura ta faɗi idanunta sun yi raurau tana shirin kuka. Cikin zafin nama Zan ya ɓalla button na rigarsa, idanunsa sun yi jajir kamar garwashi. Cikin kasalalliyar muryarsa mai cike da tsananin sha'awa ce, "Ina buƙatar taimakon ki, princess. Ke ce kaɗai za ki iya taimaka min ki fitar da ni daga cikin damuwar da na shiga." Yana magana yana ci gaba da cire rigarsa. Gashin ƙirjinsa ya bayyana, gashi baƙi sosai har ƙyalli yake, gashi ya tafi har ƙasan gurin cibiyarsa. Zuhura ta sunkuyar da kai tare da durƙusawa. Banda hawaye babu abin da ke fitowa a idanunta. Ta ma kasa cewa da shi komi sai kyarma da jikinta yake. Zame wandon jikinsa ya ajiye shi a gefe kafin ya zuba Hajiya Babbarsa idanu. Ya subhanallahi, ta cika sosai, ta yi dam, gashi ta yi tsayi kamar wacce aka bata abinci. Babu gashi ko kaɗan a gabansa, haka ya sake ƙara Hajiya Babban nasa kyan gani. "Ɗago kanki, princess," Zan ya faɗi idonsa sun ƙanƙance lokaci ɗaya. Zuhura ɗago idanu a hankali, yi ido biyu da Hajiya Babbarsa da ta yi ya sa ta kurma ihu mai sauti. Cikin firgici jikinta ya ci gaba da rawa. Ta ce, "Me nai maka? Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba, don Allah, don Allah." Zan ya tako har zuwa inda take a durƙushe. Ta sake mayar da kanta ƙasa. "Komai kike buƙata zan miki, kuɗi, gida, mota, hajji. Wallahi zan miki matuƙar za ki yarje min in ci gidan daɗin ki. Please kar ki ce min a'a, wallahi zan shiga cikin wani hali." Da sauri Zuhura ta ɗago kanta, idonta suna tsiyayar da hawaye, ta ce, "Ba zan iya ba, ban taɓa yi ba, wallahi ban taɓa iskanci ba, don Allah ka ƙyale ni in koma gida." Zan ya fuskar da iska mai sauti kafin ya ɗaura hannunsa a saman kwankwasonta ya ɗago ta. Ba ta yi aune ba sai ji ta ya ɗaga rigarta gaba ɗaya ya cire mata riga. Ko bra ba ta saka ba. Na shanunta suka bayyana, suka tsaya sosai suna kallon sa. Lasar lips ɗinsa ya tare da zubawa na shanun nata idanu, sai kuma yi murmushi mai kyau ya ce, "Babu wanda aka haife shi da iyawa. Ni ma baƙo ne, yau ne kawai na tsinci kaina a cikin wannan yanayin. Don Allah ki taimaka min ko iya yau ne. Ba zan sake tursasa ki ba har sai ran da muka yi aure." Zuhura tana tsaye a gabansa kamar wacce ruwa ya cinye ta, don shirin faɗuwa kawai take saboda ƙafafunta sun gaza ɗaukar ta. "Me kake nufi? Ka watsar min da budurci ka aure ni? Anya kana cikin hankalinka kuwa?" Zuhura ta yi magana kamar mai koyon magana. Zain ya ɗaura yatsansa ɗaya a saman lips ɗinsa kafin ya ce, "Shh, babu wannan lamarin a tsarina. Butulci ba halina ba ne, tabbas zan aure ki, wannan alƙawari ne miki." Yana magana yana shafa Hajiya Babbarsa kamar mai lalubar wani abu. Ba tare da jiran amsar da za ta bashi ba, ya ɗaura hannunsa saman na shanunta guda ɗaya. Tsigar jikin Zuhura ta tashi lokaci ɗaya, ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi kawai sai ta ji kamar ta rungume shi ko za ta ji sassauci akan abin da take ji a kansa. Sosai ya lura da yanayinta saboda shi mutum ne mai saurin fahimtar yanayi da sauransu. Cak ya ɗaga ta ya haye da ita gado.
Tabbas bata taɓa sanin wani namiji ba, sai dai duk da haka bata yi nadama akan jin daɗinsa da ita ba. Kwantar da ita ya a saman gado, kai ka ce wata 'yar bebi. Ya ce, "Duk abin da na saka ki yi min, my princess." Gaɗa masa kai ta yi da shanyayyen idanunta. A hankali ya fara yawo da hannunsa cikin ƙirjinta, yana sarrafa na shanunta cikin ƙwarewa da iya sarrafa mace. Idanunsa sun ƙanƙance sosai, saurin haɗe bakinsu guri ɗaya. Ya fara sarrafa shi yana zungurarta ta gefen kwankwasonta da Hajiya babbarsa. Cikinta ya fara shafa a hankali, ya fara gangaro da hannuwansa gurin cibiyarta, tafiyar tsutsa yake mata wanda ya sake rikita ta. Ya kamo hannunsa ya ɗaura saman Hajiya babbarsa, yana ɗan yawo da shi sama da ƙasa. Haka ta fara yi masa cikin sanyin jiki, don ji ta kamar an mata allurar mutuwar jiki. Gabanta a tsaftace yake, babu wani ƙazanta. Bare yana ganin ta bai ji ƙyanƙyaminta ba, don a zahiri tana da tsafta sosai. Ya gwage mata ƙafa, ya ɗan fara shafa leɓen gidan daɗinta a hankali, ya ɗan ja leɓen cikin hikima da jiyar da ita daɗi. Zuhura ta wani banƙare masa, haka ya basa damar sanya tsaftataccen hannunsa ya fara sarrafa shi. Sake gantsare masa ta yi tana mammatsa cinyoyinta tare da kamo hannunsa ta sake daidaitawa a tsakiyar. Zain ya wani killer smile tare da hayewa kanta. A hankali ya sanya Hajiya babbarsa akan gidan daɗin Zuhura ya fara sarrafa ta. Ta fara sauke numfashi mai sauti da sauri da sauri. Zain ya haɗa gumi kamar wanda ya ci abinci mai zafi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara jiƙewa tsabar cakuɗar da Zain ya mata. Dan yana buga mata Hajiya babbarsa yana shafa mazaunanta ta baya. Lamo tai tana sake matsa cinyoyinta, ita fa agaji take nema saboda ƙwaƙwalwarta ta toshe, ta mance inda take. Hannunta na rawa ta kamo Hajiya babbar Zain ta haɗa da gidan daɗinta, shi ko abin nema ya samu. Yi saurin sake mata rufa a karo na biyu. Ya tabbatar ta gama amsar saƙonsa, ya fara sanya Hajiya babbarsa a hankali kamar mai neman wani abu. Sannu a hankali yake turawa har ya kai ga fara shigar ta. Zuhura ta wani ƙanƙama hannunsa tana shirin tsala ihu, ya saurin haɗe bakinsu. Lokacin da ya samu nasarar kutsa Hajiya babbarsa can ciki, wata sassanya ajiyar zuciya ya sauke tare da rungumo ta sosai, ya ci gaba da haƙarta yana sarrafa na shanunta. Ihu take sanyi amma abin ya gagare ta saboda inda ya ba da himman gurin haƙarta kamar wani mayunwacin zaki da ya arba da nama. Ta yi kuka, ta yi kuka har idanunta suka yi manya. Azabar zafi take ji amma babu wani daɗi, amma ya ƙi sakinta. Sai ya yi kamar zai janye jikinsa, sai ya dawo ya ci gaba da haƙarta. Ware idanu tai tana kallon sa, don yanzu ta daina kuka sai na zuci. Bayan ya cire bakinsa a nan ta fashe da kuka, cewa take, "Ka cuce ni, ka tozarta ni. Yanzu da me zan yi taƙama da shi a duniya?" Zain yana haƙarta sai wani cakal cakal yake yana sauke numfashi, ce, "Ni ne gatanki kuma mijinki mai son ganin farin cikinki. Ina so ki sani zunubin da yake cikin abin da muke aikata kaɗan ne, saboda ba zan guje ki ba, ni ne mijinki har abada." Cikin zafin nama ta fara ƙoƙarin ƙwace jikinta daga gare sa, amma abin ya gagara saboda Zain ingarman namiji ne. Ga jiki, ga ƙarfi, ga faɗi. Ɗan runtse idanu ta yi cikin murya kuka ta ce, "Ka ɗaga ni, zan koma gurin umma na." Girgiza mata kai har yanzu yana jin kamar an barbaɗa gidan daɗin Zuhura siga, ya wani matsa Hajiya babbarsa a ciki. Ya sake rungume ta ya ce, "Tab, kina nufin tafiya zaki ki bar ni cikin kewar wannan daddaɗan kayan lambu masu masifar kyau da zaƙi?" Sarai ta gane abin da yake nufi, ta fashe masa da kuka wanda ma ta rasa hawaye daga ina suka zubo. Ta sake cewa, "Ka ɗaga ni ko in maka ihu, wallahi zan tara maka mutane." Zain ya yi murmushin gefen baki kafin ya ce, "Madam, idan zaki kwana ihu babu mai jin ki, don haka ki haƙuri, just 30 minutes zan sauka." Ta dafa kanta tare da sake gwada sa'a ta ko Allah zai sa ta samu ƙwace kanta ta gudu. Ɗan ɗaga jikinsa ya ita ko tana ganin ƙarfinta ne ya ɗaga ta. Kallon tsaraicinta ta yi, ta sa hannu ta rufe gabanta tare da fara tafiya a sunkuye wai kar ya ga na shanunta. "Me kike nema?" "Kaya, zan koma gida, don Allah ka fito min da kayana, wallahi umma na za ta yi min faɗa. Tunda nake a duniya ban taɓa kaiwa dare irin haka ba. Don Allah ka bani kayana." Zan yi tako har zuwa inda take tsaye. Ya rungume ta ya buga mata Hajiya babbarsa a tsakankanin cinyoyinta. Yana haka yana yin magana. "Idan kina so na baki kayan ki ki koma gida yanzu, abu uku zaki min. Idan kin amince yanzu zan mayar da ke gida. Kina gama." Zuhura ta sake fashewa da kuka a karo na babu adadi. Ta fara bubbuga kafa tana kuka, shi ko tsayawa yana karewa na shanunta kallo da suke tsaye sai rawa suke. Lashe lips ɗinsa ya sake manna ta da jikinsa, ya ɗan zara Hajiya babban nasa a tsakankanin cinyoyinta. Kafin ya ce, "Kin ga wannan sandar girma bata ƙoshi ba. Zan iya kwana ina haƙan mace wallahi bata yi bacci ba. Yanzu dai abu na farko da zaki min shine zan durƙusa a saman gado, ke kuma ki kwanta ki tsukan min wannan bebin taki."
Na biyu kuma zan sha na shanunki duka biyu. Na uku, ba na shan gidan daɗin mace, amma ina son in gwada wani abu a haka. Wannan zaɓi ya rage gare ki. Da sauri Zuhura ta tsuguna tare da ɓoye kanta a tsakankanin cinyoyinta kafin ta ce, kai musulmi ne, ka tuna mutuwa, don Allah ka bar ni in koma gida. Zain ya ce, "Princess kenan. Mutane nawa suka mutu a hannuna? Don haka na fi ki sanin mutuwa, kawai ki zo ki abin da yake gaban ki, yanzu haka ƙarfe 10 ne da minti 7." Zuhura ta zabura ta miƙe tsaye idanunta a warwaje ta ce, idan ka amince zan yi maka wata ran, don Allah ka yi haƙuri. Zan ya sha gabanta idanunsa kamar mai jin bacci ce, ki bi kawai, ki sha Hajiya Babbana, zan sha na shanunki. Zuhura ta ɗaura hannunta biyu a saman kanta cikin muryar kuka ta ce, na shiga uku, na lallace, wayyo Allah na, Umma ki taimake ni. Zain ya ɗaga ta ya ɗaura ta saman gado tare da janyo ta jikinsa ya ɗaura ta saman cinyarsa. Tana jiyo inda Hajiya babbarsa take zunguranta ta gefen cinyarta. Dan matsa idanunta ta yi, ragowar hawayen suka ƙarasa zubowa saman kumatunta. Cikin ƙasa da murya Zain ya ce, zaɓi ya rage gare ki kuma lokaci yana tafiya.